Faransa ta buƙaci Nijar ta saki jami'inta da ta kama. A ranar Talata ne dai 12 ga watan Satumba ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta kira da a gaggauta sakin wani jami'inta da ke hannun jami'an tsaro a jamhuriyar Nijar. Faransa ta ce jami'an tsaron sun kama wani Bafaranshe mai bawa Faransa shawara a Nijar ranar 8 ga watan Satumba. Jami'in mai suna Consilados mai bada shawara ga 'yan Faransa, musamman ma mazauna ƙasashen waje, wanda zaɓaɓɓen jami'i ne wanda yake wakiltar 'yan ƙasashen waje na Faransa da ke aiki kafaɗa da kafaɗa da ofisoshin jakadancin ƙasar. A cewar shafin yanar gizon ma'aikatar harkokin waje cewa akwai irin waɗannan masu ba da shawarwari guda 442 a duniya. Matsayinsu ne shi ne taimakawa 'yan ƙasar Faransa da ke ƙasar waje da batutuwan da suka shafi aiki, makarantu, tsaro da kuma zamantakewa da dai sauran batutuwa abubuwan da ya shafi rayuwarsu ta yau da kullum. An zaɓe su ne na tsawon shekaru 6 da za su yi aiki. A watan da ya gabata ne dai gwamnatin jamhuriyar Nijar ta umarci 'yan sanda da su kori jakadan Faransa daga ƙasar, a wani matakin da ya ƙara tsami domin alaƙa ta yi tsami tsakanin Faransa da kuma jamhuriyar Nijar, wanda sojojin mulkin mallaka suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum akan karagar mulki. Faransa ta ce hafsoshin sojojin da suka ƙwace mulki a Yammai a ƙarshen watan Yulin shekarar 2023 ba su da hurumi ko ikon korar jakadan Faransa daga nahiyar tasu. Sai dai sojojin da suka yi juyin mulki sun tabbatar da cewa suna da iko a yanzu, kuma suna da tabbacin cewa korar jakadan Faransa daga ƙasar tasu shine zai zama musu a'ala. Tabbas dai ana cikin wani kikikaka, musamman ma yanda alaƙa ta yi tsami tsakanin Faransa da kuma 'yan rainon tata Nijar. Domin kuwa a yanzu haka abubuwa sun yi nisa, kuma ana ganin cewa matakin da zai biyo baya ba abu bane mai daɗi. Da al'umma da dama na fama da cewa lallai lallai a hau teburin sulhu domin ganin an shawo kan wannan badakala. Hukumar dai ECOWAS ta ja zare kuma ta yi fashin baƙi mai tsawo domin ganin cewa an dawo da shugaba Muhammad Bazoum kan karagar mulkinsa. Sai dai sojojin da suka hamɓarar da shugaba Bazoum ɗin sun ce ba za su fa dawo da shi ba, kuma suna buƙatar a ba su nan da shekara 3 kafin su maido da mulkin dimokuraɗiyya. Domin kuwa sun ba da wasu hujjoji da kuma dalilai a yadda koma baya game da tattalin arziki, harkar tsaro da kuma kiwon lafiya ya koma baya a jamhuriyar Nijar. Tabbas dai wannan wani alam ne da ke alamta cewa shugaba Muhammad Bazoum ya yi adabo da mulkin jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Duba da maganganun da sojojin suka tabbatar na tsige shi da kuma ƙin mai da shi kan karagar mulkin baki ɗaya. To sai dai masana na tofa albarkacin bakinsu duba da yadda ECOWAS ta shirya kai hari a kan jamhuriyar Nijar ɗin muddin ba ta dawo da shugaba Bazoum kan karagar mulki ba. Sai dai sojojin sun ce a shirye suke su tari wannan farmaki, duba da yadda suke samun goyon baya daga sabuwar uwar goyonsu wato Rasha, game da sauran ƙasashen Afirka kamar Mali da kuma Burkina Faso waɗanda suke goya musu baya. Sai dai za a iya cewa Rasha na yi wa ƙasashen Afirka ingiza mai kantu ne da su yi wa Turawan Yamma bore, sannan daga baya ta kuma janye jikinta. Amma kuma masana sun tabbatar da cewa tabbas Rasha za ta goya wa ƙasashen Afirka waɗanda suka guje wa iyayen goyonsu, musamman ma Turawan Yamma. Tabbas hakan ya kawo wata cikas ga Turawan Yamma, musamman ma ta harkar iskar gas da ake shirin shimfiɗa bututun iskar gas wanda zai fito daga Najeriya ya bi ta jamhuriyar Nijar, ya ratsa ta Libya sannan ya shiga Europe. A tabbas dai wannan juyin mulki wanda ya kawo juyin juya hali musamman ma a jamhuriyar Nijar, za a iya cewa dimokuraɗiyya dai ta zo ƙarshe, musamman ma a nahiyar Afirka ta Yamma. Duba da yadda kwana-kwanan nan ake samun ƙarin juyin mulki, musamman ma abin da ya tashi hankulan wasu shugabannin ƙasashe, musamman ma a jamhuriyar Kamaru. Juyin mulkin dai Gabon yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara tayar da hankulan shugabannin ƙasashen Afirka.
Yadda shugaban ƙasar Kamaru tuntuni ya canza wasu manyan hafsoshinsa guraren aiki. Sai dai fadar shugaban ƙasar ta fitar da wata sanarwa da take cewa wannan juyin mulki na Gabon ba shi da alaƙa da sauye-sauyen da ta gudanarwa jami'an tsaronta. To za a iya cewa dai wani abu ne wanda ya kunno kai a nahiyar Afirka, musamman ma Afirka ta Yamma, inda ake ganin cewa siyasar rikici ta ɓarke, kuma hakan ka iya canza duk wani alƙibla da za a iya cewa za a kawo sauyi mai ɗorewa. Sai dai masana suna ganin cewa tabbas dai wannan ba komai ba ne ba face koma baya ga dimokuraɗiyya. A wani fannin kuma za a iya cewa tabbas dimokuraɗiyya ta kawo sauye-sauye, musamman ma a nahiyar Afirka. To sai dai fa a haka talaka na cikin wani mawuyacin hali, musamman ma idan aka yi duba da mulkin baya. A misali, za a iya cewa Turawan mulkin mallaka sun mulki nahiyar Afirka, to amma fa sun ba su ‘yanci ne kawai na je ka na yi ka. Domin kuwa a yanzu haka za a iya cewa kamar baya ce ta haihu amma da sauran rina a kaba. Tabbas dai wannan wani alam ne da mutane suka tabbatar da cewa juyin mulki na Jamhuriyar Nijar ya sa mutane da kuma nahiyar Afirka game da Turawan Yamma suka fi mai da hankali kan Jamhuriyar Nijar saɓanin sauran ƙasashen da aka yi juyin mulki. Tabbas dai za a iya cewa takunkumin da Rasha ita ma ta ce ta ƙaƙaba wa ƙasashen Turawan Yamma na kulle tashar iskar gas ɗin da take samar musu yana ɗaya daga cikin abin da ya tayar musu da hankali duba da juyin mulkin ƙasar Nijar. Za a iya cewa bututun da za a shimfiɗa daga Najeriya ya ratsa ta Jamhuriyar Nijar ya shiga Libya ko kuma Algeria, daga nan ya ƙarasa cikin Europe ya sha ruwa. Duba kuwa a yanzu babu wata hanya da za a iya wucewa a bi da wannan bututun gas ɗin. Sai dai masana da dama suna ganin cewa ɗamarar yaƙi da ECOWAS ta ɗaura game da goyon bayan Turawan Yamma da take samu, wannan ba komai ba ne ba face lalata alaƙar da aka daɗe ana ririta ta tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman ma Najeriya da Nijar, inda a yanzu haka aka hau teburin nuna yatsa, musamman ma a tsakanin 'yan ƙasar. Domin kuwa al'amura tuni sun yi nisa, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda a yanzu haka ɗan Nijar ke ganin ɗan Najeriya a matsayin wani babban maƙiyinsa. Saɓanin da wanda alaƙa addini da kuma auratayya ta yi tasiri a tsakanin al'ummar guda biyu. Musamman ma arewacin Najeriya, wanda suke ganin kamar uwa ɗaya uba ɗaya suke da 'yan Jamhuriyar Nijar. Amma wannan alaƙa ta juyin mulki tana nema ta tarwatsa wannan tsohuwar alaƙa da aka daɗe ana ririta ta.